بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da bayyana irin wato ainihin ƙarairai da tadlisi da sharri da ainihin mabiya addinin Wahabiyya da Salafiya suke yi wa Shi'anci, kamar yadda muke ta faɗa, duk sanda suka tashi magana akan Shi'anci, za ka samu ko dai su a faɗa abin da zai bayyana jahilcin su, ko su faɗi ƙarya ko sharri ko ƙwange, ko su yi tadlisi, ko su faɗi abin da yake na son ransu dan dai su ɓata Shi'a ko su faɗi wani, su cimma wani abu na son zuciyarsu. Wanda a baya mun fara bayani akan irin wato tadlisi da ƙarya da ɗaya daga cikin masu da'awa a addinin Salafiya, wanda ya shahara wajen yi wa 'yan Shi'a ƙarya da ƙage, ya yi, wanda shine Mallam Awwal Albani Zaria, a wani karatunsa da ya yi tun shekarar 2001 mai taken bambancin aƙidun Shi'a ko bambancin Shi'anci da Musulunci, wanda mun yi bayani tun a baya akan nasabtawa Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, da ya mun ɓata wannan zance da tabbatattun dalilai. Sannan mun kawo maganar da ya na cewa wato ainihin yadda suka ɗauki Sahihul Bukhari, haka Shi'a suka ɗauki a Usulul Kafi. Shi ma mun ɓata wannan zance, mun tabbatar da akasin haka ne, ko bai yi adalci a cikin maganarsa ba, kamar yadda ya gabata. Wanda za mu ɗora a cikin wannan bayanai da muke na fito da waɗannan haƙiƙoƙi don masu hankali su yi hukunci. Za mu samu a ƙoƙarin na tabbatar da cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba da ya ta ƙoƙarin yi, ya ɗauko littafin Usulul Kafi ya dinga kawo ruwayoyi yana fassara su, yana yin tadlisi, yana yin ƙwange, baya fassara haƙiƙanin abubuwan da waɗannan ruwayoyin suke nufi. Kowa bai ma fahimci me ake faɗa ba, ko ya fahimta da gangan yake juyawa don ya ruɗi jahilan mutane da waɗanda suke gabansa, waɗanda suke miskinai. A cikin wannan ƙoƙari da ya sai ya ɗauko ɗaya daga cikin babukan ruwayoyin da suke da'awa haka, da suke yaɗawa a cikin jahilai cewa in Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba. Sai karanta wato ainihin sunan babin ma bai ya rage, bai cika faɗi sunan cikakken babin ba, balle ma abota hankali su yi hukunci. Sai yanke ma bai faɗi sunan babin daidai ba, kamar yadda za mu ji a wannan bidiyon.
Gashi dai a cikin Kitabul Hujja, a cikin littafin Usulul Kafi, shafi na 671, ya ce: babun annahu lam yajma'il Qur'an kullahu illa al-a'immatu alaihimus salam. Yace babin da ke bayani akan babu wanda ya haddace Alqur'ani gaba ɗayan shi izu 60 sai waɗannan limamai da kaji mun ambata. Kaji hikimar da ta sa na ambata maka limaman, saboda akwai maganganu a kansu. Wai duk sahabban Annabi ba wanda ya haddace Alkur'ani sai waɗannan. To cikin waɗannan ɗinnan mutum uku ne sahabbai kawai, Aliyu da Hassan da Husaini. Sauran sun zo tsakanin tabi'ai ne zuwa ƙasa.
Wanda za mu ga in muka saurara da kyau, za mu ga ya karanta sunan babin, bai ƙarasa karanta shi ba, sai ya karanta sunan babin, wanda wannan shine Usulul Kafin da ya ce yana karanta, in ya tabbata shine a hannunsa. A cikin juzu'i na farko a Usulul Kafi na shehunmu Muhammadu bin Yaqub Al-Kulaini Arazi rahmatullahi ta'ala alaihi, wannan babin da ya karanta, za mu ga shin ya karanta sunan babin daidai ko bai karanta ba, wanda a hakikanin gaskiya bai karanta sunan wannan babi ba. Babin yana cewa a shafi na 253 da huɗu a bugun da nake da shi: babu annahu lam yajma'il qur'ana kullahu illa al-a'immatu alaihimus salam. Iyanan ya tsaya, bai karanta sunan babin cikakke ba.
Babun annahu lam yajma'il Qur'an kullahu illa al-a'immatu alaihimus salam.
Wanda gashi a rubuce za mu gani, sadara biyu ne ma sunan babin, amma kawai sai karanta babu annahu lam yajma'il qur'ana kullahu illa al-a'immatu alaihimus salam. Babin sai ya fassara yadda ya fassara, ya ce wai babin da yake a magana cewa wai babu wanda ya haddace Alqur'ani sai a'imma alaihimus salam, wanda shi ma tadlisi ne wannan fassara, wato jami'i da haddacewa. Sannan yadda cikakken sunan babin yake shine babu annahu lam yajma'il qur'ana kullahu illa al-a'immatu alaihimus salam wa annahum ya'lamuna ilmahu kullahu. Ma'ana babin cewa babu wanda ya tattara dukkanin ilmai da sirrai na Alƙur'ani sai al'a'immatu alaihimus salam, wa annahum, kuma babin yana magana cewa a'imma ya'lamuna ilmahu, sun san ilmin Alƙur'ani, kullahu, dukkansa.
To kaga duk wanda ya karanta wannan title din zai fahimci cewa menene, ba yana magana cewa Alqur'ani bai cika ba ko 'yan Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba, kamar yadda ya tadlisi, bai karanta sunan wato ainihin babin cikakke ba, wanda za mu tabbatar da cewa wannan magana har ruwayoyin ma ya karanta su ba daidai ba. Sam ya karanta waɗannan ruwayoyi ba daidai ba. Ga dai cikakken sunan babin yadda yake bayani, amma shi ya gutsire shi, sannan ya fassara yadda ya ga dama, ba yadda yake a rubuce ba. Wanda a Shekul Kulaini rahmatullahi ta'ala alaihi tun a unwanin babi, title ɗin babi, ake gane ra'ayinsa. Bai ce babu tahrifil Qur'an ba ko babu nuqsanil Qur'an, bai faɗa haka ba. Caye babu cewa menene, lam yajma'il Qur'ana kullahu illa al-a'immatu alaihim salam, sunan babin kenan. Wa annahum ya'lamuna ilmahu kullahu, sunan babin kenan. Duk wanda ya ɗauka zai fahimci wannan babin yana magana ne akan ilmai da yadda a'imma alaihi salam suka kewayo da ilmin Alqur'ani tun daga manzo Allah da iyalan gidansa. Shine abin da babin yake magana. Kuma abin da yake tabbatar da wato ainihin ya fassara wannan babin shine ruwayoyin cikin babin, kamar yadda za mu kawo ruwayoyin cikin babin gabaki ɗaya ba su da alaƙa da cewa Alƙur'ani bai cika ba ko 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba. Haka babukan da suka gabaci wannan babin da kuma sauran babobin da suka biyo bayansa, dukansu za ka ga suna magana ne akan girma na ilimin a'imma, yadda suka san wato ainihin sirrorin Alƙur'ani loko da saƙonsa. Shi ne abin da waɗannan abuwab ɗin suke magana, cewa ilma sun kewaye da fahimta Alƙur'ani, sun fi sauran mutane fahimta Alƙur'ani, cewa ko da wani ya fahimci Alƙur'ani to su sun fi shi fahimta. Shi ne abin da babin yake magana. Amma ya faɗi sunan babi tawayayye, sannan kuma ya faɗe shi wato ya fassara abin da ya ga dama. Sannan daga ciki wato ainihin ya yi tadlisi na fassara wato aljama da haddace Alƙur'ani.
Babun annahu lam yajma'il Qur'an kullahu illa al-a'immatu alaihimus salam. Yace babin da ke bayani akan babu wanda ya haddace Alqur'ani gaba ɗayan shi izu 60 sai waɗannan limamai da kaji mun ambata.
Jama'a na fassara ta ne ko tattarawa, ko kuma tattarawa ta Ƙur'anin zahiri, wato tattara Ƙur'ani da aka yi, ko kuma jami'i na ma'ana kewayewa da shi. Wannan shine abin da ake nufi a wurin cewa menene, babu annahu lam yajma'il Qur'ana kullahu, wato ainihin a imma alai babu wanda ya kewaye tattara dukkan ilmomai na Alqur'ani, da ƙarina cewa wa annahum ya'lamuna ilmahu kullahu, cewa imma sun san ilmin Alqur'ani gabaki ɗaya. Shine sunan babin. Amma sai menene, wannan bawan Allah wato ya fassara jam'i da abin da ya ga dama, wanda za mu karanta waɗannan ruwayoyin mu ji da gaske ne cewa suna nuna cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba. Ga babin nan kamar yadda na faɗa a cikin Usulul Kafi, shafi na 254 a juzu'i na farko, babu annahu lam yajma'il Qur'ana kullahu illa al-a'immatu alaihim salam wa annahum ya'lamuna wa annahu ya'lamuna ilmahu kullahu. Sunan babin kenan, title ɗin babin kenan, babin cewa babu wanda ya kewaye da ilimin Alqur'ani sai a'immatu al-bait alaihim salam, wa annahum ya'lamuna ilmahu, cewa a'imma sun san ilimin Alqur'ani kullahu, dukkansa. Me ya haɗa wannan babin da Qur'ani bai cika ba ko in Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba? To bari mu ji ruwayan nan da ya karanta, daidai karanta ta.
An gane, baban Ja'far ya ce madda'a ahadun minan nasi annahu jama'a alqur'ana kullahu kama unzila illa kazzab. Ba wanda ya taba da'awai ya haddace Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi sai makaryaci. Ma'ana duk wanda ya ce ya haddace Qur'ani izu 60 kamar yadda Allah ya saukar da shi, ƙarya yake. Wa ma jama'ahu wa hafizahu kama anzalahu Allah illa Ali ibn Abi Talib wal a'immatu min ba'di. Ba wanda ya haddace Qur'ani, ya haddace shi, ya tattara shi kamar yadda yake, yadda Allah ya saukar da shi, sai Aliyu da sauran limamai 11 da suka zo bayan shi.
An Jabirin qala, Jabir yake cewa sami'tu Aba Ja'farin alaihi salam, na ji Abu Ja'far yana faɗa, al-Imam al-Baqir yaqul, yana cewa madda'a ahadun minan nasi, babu wani daga cikin mutane da ya da'awa annahu jama'a al-Qur'ana, cewa ya tattare Al-Qur'ani kullahu, dukkan Alqur'ani, kama unzila, kamar yadda aka saukar da shi, illa kazzab, sai maƙaryaci. Babu wanda ya ce shi ya san fahimci muradin Allah 100% yadda aka saukar da shi sai maƙaryaci. Wa ma jama'ahu, kuma ba wanda ya kewaye da shi ya fahimce shi, wa hafizahu, ya kiyaye shi, kama nazzalahu Allah ta'ala, yadda Allah ya saukar da shi, babu wanda ya sai ce haka ya fahimce shi, haka tafsirinsa yake, haka fahimtarsa take. Babu wanda ya isa wannan illa Ali ibn Abi Talib, sai Ali dan Abi Talib alaihi salam, wal a'immatu min ba'dihi, Da kuma imamai bayan manzon Allah. Waɗannan da manzon Allah da iyalan gidansa su kaɗai za su yi wannan da'awa, su ce sun fahimci Alƙur'ani, sun kewaye da shi, sun kiyaye haƙiƙanin muradin Allah da ma'anoninsa. Shine abin da babin yake nuni. Amma kun ji yadda ya fassara ruwayan nan, ya fassara jam'i, bai faɗi sunan babin daidai ba, ya tauye shi don ka a fahimci haƙiƙanin babin, sannan kuma ya tauye haƙiƙanin ma'anar ruwayan. Ya fassara jam'i wai cewa da ba wanda ya haddace Qur'ani. Waye ya faɗa haka? Waye ya faɗa haka? Babin bai faɗa haka ba, ruwaya bata faɗa haka ba. Kuma in ka bi ruwayoyin babin duk haka zaka gani. Ruwaya ta bi tana fassara wannan ruwaya da na karanta. A ruwaya ta bi, bayan ya koro isnadin dai, yake cewa an Jabir, da kadai Jabir ɗin, an Abi Ja'far, da wani lafazin kenan, qala annahu, Abu Ja'far ya ce, ma yastati'u ahadun an yadda'i indahu jami'al qur'ani kullihi zahirihi wa batinihi ghayra al-awsiya. Allahu akbar! Babu wanda, ma yastati'u ahadun, babu wani mutum ɗaya, an yadda'i, da zai iya yin da'awa, anna indahu jami'al qur'ani, ya ce dukkan alqur'ani yana da shi. In ma baka fahimci jam'i a wancan ruwayan ba, sai ya adafin bayan, in ka ga dama ka ce zahirihi, yake cewa kullihi, ya ce ya fahimci alqur'ani dukkansa. Me yake nufi da kulli? Zahiri, ya ce ya fahimci zahirin alqur'ani, ya kewaye da shi a sani, wa baɗinihi, da kuma baɗinin alqur'ani, ghairal ausiya, in banda wasiyai. Ka ji yadda fassarar ruwaya take, amma ka ce in shi a ba su yarda da alqur'ani ba. Ruwaya tana faɗa girman ilimin manzon Allah da Ahlul Bait alaihi salam, cewa su kadai suka yi wa fahimta alqur'ani fahimta ta ko'ina. To kuma kana musun haka ne? Amma ka fassara ba daidai ba. Wata ruwaya da take ƙarfafa wannan, wato ainihin akwai ruwayar Buraid ibn Muawiya a ruwayar ƙarshe a shi wannan babin, a shafi na 256. Buraid yake cewa, qala, yake cewa, qultu li Abi Ja'far alaihi salam, nace da Abu Ja'far, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Yana tambayar Imam su waye yake da ilmul kitab ɗin nan da Allah ya faɗa a wannan aya. Qala, sai Imam yake ce da shi, Abu Ja'far dai, iyana ana, mu ɗin nan yake nufi Ahlul Bait alaihi salam, mu ne muke da ilmul kitab, ba ma ilmun minal kitab, ilmul kitab suke da su da shi. Wa Aliyun, da Ali, awwaluna, Ali a cikin mu ma Ali shine farkon mu, wa afdaluna, kuma shine yafi mu, wa khairuna, shine mafi alkhairun mu, ba'da Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan su ne ruwayoyin da suke cikin wannan babin. Amma wannan mudallisi maƙaryaci ya ɗauko wannan babin ya jujjuya ma'anonin ruwaya, kamar yadda za mu ji ya fassara jam'i da haddacewa. Gaba ɗaya babin yana magana akan girman ilimin a'imma, kuma in mutum ya bi har babobin da suka gabace shi zai ga abin da suke nufi. Misali, babin da ya gabace shi, sunan unwanin babin, babu annal a'immata alayhim salam indahu jami'ul kutubi allati nazalat min indillahi azza wa jalla wa annahum ya'rifuna ala ikhtilafi alsinatiha. Yana magana ne akan ma'arifa da sanin a'imma alayhim salam da kan littattafan da suka gabata. Misali, babin da yake bayansa shi ma, babu annal a'immata warithu ilman nabi wa jami'il anbiya'i wal awsiya'i alladhina min qablihim, cewa an a'imma sun gaji wato ilmin annabi da ilmin annaba da suka gabace shi. Haka nan babin shi ma da yake bin sa, babu annal a'immata alayhim salam warithu ilma yarithu ba'dhum ba'd al ilm, cewa sashin a'imma sashin su yana gada ilmi na sashin su. Haka fa babobin suke, suna magana ilimin a'immatu Ahlul Bait alayhim salam, cewa a'imma sun kewaye da ilimin sanin alqur'ani. Shine unwanin babin, amma ya jirkita shi, ya mai wata mummunar fassara saboda zalunci da baƙin tadlisi. Ya za a iya ɓata shi an ce a wajen miskinai da jahilan da suke gabansa? Wannan shine unwanin wannan hadisin. Samsam ba yana nuna cewa Qur'ani bai cika ba ko 'yan Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba, amma haka ya tadlisi ya fassara wai cewa wato ainihin Qur'ani, 'yan Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba, wanda wannan san zuciya ne. In mutum ya koma ya karanta wannan ruwaya zai ga ba haka ba ne ba. Kuma a Shekul Kulaini da yana nufin cewa alqur'ani bai cika ba ko 'yan Shi'a ba su yarda da alqur'ani ba, da shi a tun a title yake rubuta abin da yake so ya faɗa a babi, kuma yake rubuta wato ainihin kamar ra'ayinsa ko me yake so ya cimma. In ka koma Alkafi gaba ɗaya haka ne, babu kaza, babu kaza. To shi wannan babin ga abin da yake nufi, ba abin da ka fassara ba. Kuma ma'abuta hankali dai wato ainihin suna ji. Sannan tadlisi na gaba da ya shine fassara mushafu Fadima Da Alƙur'anin Fadima, kamar yadda za mu ji.
An gane wannan da kyau ko? Yace muna nan da Qur'anin Fatima radiyallahu anha. Qalat, ay qultu, sai nace, wa ma yudrihim ma mushafu Fatima? Malam, menene kuma Qur'anin Fatima? Wani Qur'ani ne kuma Qur'anin Fatima?
Wanda wannan magana ce abin dariya, abin takaici, ka ringa fassara mushaf da Alƙur'ani. In ya zamanto da gaske ne cewa yanzu mushaf, musulmi an ce mushaf, abin da suke fahimta a yanzu mushaf shine Alƙur'ani, amma asalin Alƙur'ani sunansa mushaf. A cikin sunan Alƙur'ani ma babu ainihin al-mushaf, babu wannan. Wanda mushaf a Larabci an ce mushaf ko mashaf ko mishaf, me yake nufi? Wato ainihin wani littafi da aka tattara wato ainihin takaddu a cikinsa aka yi rubutu, shine ma'anar mushaf a Larabci. Wato ainihin kitabun ya zummu majmu'atan wato min as-suhufil maktuba, shine abin da suke cewa mushaf. Duk littafin da aka tattara takaddu a ciki da rubutu a ciki, shi ake cewa mushaf. Amma kai ka fassara ka ce Qur'anin Fadima. Na farko, tun ana nufin fassara ta lugha, an ce mushaf Fadima, littafin na Fadima, ba Qur'ani ba. Kamar yadda ake cewa alkitab na Sibawaihi, in an ce alkitab na Sibawaihi, mutum yana nufin Sibawaihi yana da Alqur'ani. Littafin ne sunan shi alkitab, bayan sunan Alqur'ani ne ma alkitab. To yanzu na ce alkitab, Sibawaihi yana da alkitab, shikenan sai in ce Sibawaihi yana da Alqur'ani? Ba haka ake nufi ba. Da sai ka karanta ruwayoyin, kuma ya karanta ruwayoyin, abin takaici, wato ainihin bai karanta su daidai ba, ya karanta su wato a jujjuye, ya jujjuya ma'anarsu. Ga abin da suke nufi ruwayoyin mushafu Fadima, ya jujjuya su. Menene mushafu Fadima? Mu koma dai cikin wannan littafi na Usulul Kafi na Shehun Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alaihi, a juz'i na 1 za mu ga yayi bayanin me yake nufi da wato ainihin mushafu Fadima a cikin ruwayoyi. A cikin shafi na 264, babun fihi dhikru sahifati wal jafri wal jami'ati wa mushafu Fatimata alaihi wa mushafi Fatimata alaiha salam. Menene mushafu Fatima? Menene mushafu Fatima? A cikin ruwaya mai lamba ta 5 a lambar babin, a ruwaya kuma mai lamba ta 663 a littafin, me yake cewa? Ya koro isnadi ruwaya wato ainihin daga Abu Ubaida, ya ce ya tambaya Imam Ja'far Sadiq, har inda yake cewa, har inda yake tambaya Imam Ja'far Sadiq, fa mushafu Fatimata. To ya Imam, menene mushafu Fatima? Shin mushafu Fatima yana nufin Qur'anin yan Shi'a? To ga limamin yan Shi'a, limami na shida, zai bada amsa. Qala fasakata dawilan thumma qala, sai Imam ya ɗan yi shiru, sai ya ce, innakum latabhathuna amma turiduna wa amma la turidun. Kuna bincika abin da kuke so da wanda ba ku buƙata, wanda kuke buƙata da wanda ba ku buƙata, amma zan baka amsa. Inna Fatimata, lallai Fatima, makafat ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 75 yawman. Sai da Fatima Zara ta rayu bayan manzon Allah kwana 75. Gini akan wannan ruwaya, akwai ruwayan da suka bambanta a kwanakin da ta bayan Annabi. Wa kana, Imam yake cewa, dakhala wa kana dakhala huznun shadid, cewa baƙin ciki da damuwa na rashin manzon Allah ya same ta, ala abiya, na rashin mahaifinta. Wa kana Jabra'ilu alaihi salam, sai Jibra'il ya kasance ya atiha, yana zuwan mata, wa yuhsinu azaha, yana kyautata wato yana kyautata mata wato jaje da zaman makoki na rashin mahaifinta a wannan hali da sai da Zara ta samu kanta, ala abiha, na rashin mahaifinta. Wa yutayyibu nafsaha, yana da daɗaɗa mata ranta, ya tattauna da ita. Dama muhaddisa ce, mala'ika yayi magana da ita ko muhaddatha. Wa yukhbiruha an abiha, kuma yana ba ta labarin mahaifinta, wa makanihi, da kuma girmansa da matsayinsa da inda yake yanzu, da kuma cikin ni'ima Allah da yake ciki. Wa yukhbiruha bima yakunu ba'daha, kuma ma ya ringa bata labarin abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza fi zuriyatiha, a cikin zuriyarta. Duk abin da aka yi sai da mala'ika ya bata labari, za a yi wa zuri'arki kaza da kaza da kaza. Wa kana Ali alaihi salam yaktubu zalika. To sai Imam Ali shi kuma ya ringa rubuta wannan. Sai ta ce mai, yau mun tattauna da mala'ika, ya zo ya ce min kaza da kaza. Sai Imam Ali ya ringa rubuta wannan. Da takaddu suka taru, sai Imam yake cewa, menene? Fa hadha mushafu Fadima alaiha salam, wannan shine mushafu Fadima alaiha salam. Imam bai ce Qur'ani bane ba, amma kai ka ce yan Shi'a, wato ainihin ka fassara mushafu Fadima da Alqur'anin yan Shi'a, wanda wato ainihin wannan tadlisi ne mai girma.
Ga abin da ake nufi da mushafu Fadima. Mushaf duk littafin da aka tattara shi, aka yi rubuce-rubuce a cikinsa, shi ake kira a mushafu Fadima, ba kamar yadda wato ainihin ka faɗa ba. Sannan ruwayoyin da ka karanta wato a babin ka yi musu wato ainihin mummunar fassara, wanda bayan su ma suna bayyana ga abin da ake nufi da mushaf ɗin.
An gane wannan da kyau ko? Yace muna nan da Qur'anin Fatima radiyallahu anha. Qalat, ay qultu, sai nace, wa ma yudrihim ma mushafu Fatima? Malam, menene kuma Qur'anin Fatima? Wani Qur'ani ne kuma Qur'anin Fatima? Qala, sai ya ce, fihi mislu qur'anikum hadha salasu marratin. Yace wannan Qur'anin namu na 'yan Shi'a mai suna Qur'anin Fatima ya ninka naku Qur'anin uku. Sannan wallahi na rantse da Allah, ma fihi min qur'anikum harfun wahidun, babu harafi ɗaya daga cikin qur'anin. Wannan magana Usulul Kafi, shafi na 146.
A dai cikin wannan littafin na Usulul Kafi za mu gani cewa menene ruwayoyin da ya zo yana karantawa a game da shi mushafu Fadima ɗin sun bayyana, ya juya ma'ana, kamar inda yake cewa wa inna indana la mushafi Fadima ta alaiha salam. Imam yake cewa kuma wallahi muna alfahari da mushafu Fadima. Qala mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha thalatha marratin. Littafi ne wanda yake girmansa, girma yake magana imam da ya ce mithl, girmansa ya kai wannan alƙur'anin da yake hannunku so uku. Kaga ba ƙur'ani ba ne, girmansa ne ya ninka alƙur'ani so uku. Wallahi, imam ya rantse da Allah, ma fihi min qur'anikum harfun wahid, a cikin wannan mushafu Fadima, littafin sai da Fadiman nan, babu ko da harafi ɗaya na alƙur'anin. Kuma ana wannan ruwaya tana tabbatar ma da cewa menene? Ba mushafu Fadima ba alƙur'ani ba ne. Imam ya ce ko harafi ɗaya na alƙur'anin da yake hannunku babu, wato wani littafi ne daban ajnabi, ba alƙur'ani ba. Amma ka zo ka fassara kana jujjuya ma'ana wai cewa wannan ƙur'anin shine ƙur'anin Fadima.